إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Isra. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 28. Bayanai da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ga taimaka game da taimaka mai 'yan uwa na jini. Mun yi dogon bayani kan matsayin 'yan uwanka makusantanka a wajenka, ɓangaren abin da ya shafi kyautata musu da yi musu alkhairi. Bayan mahaifa, ba waɗanda suke da hakki a kanka na ka taimake su kamar 'yan uwanka. Idan kana da hali, kar ka bar ƙannenka da yayunka a walakanci. Idan kana da hali, kar ka bar baffannunka da 'ya'yansu a cikin kunci. Kar ka bar kawunnanka da gwaggwanninka da innoninka a cikin kuncin rayuwa. Matukar kana da halin ka taimaka musu, kai iya abin da za ka yi. Allah ya ce ku ba wa miskinai hakkinsu. Allah ya ce ku ba wa marayu hakkinsu. Duka waɗannan da Allah ya yi umarni a kyautata musu, sai ya ce idan kuma baka da hali, sai ka kau da kai ga barin wannan taimako, amma akwai wani abu da kake fata daga rahamar Ubangijinka, akwai wani abu da kake tsammani zai shigo maka, Allah ya ce to ka gaya musu magana mai daɗi, karka walakanta su. Duk yadda rayuwa ta yi rintsi, karka zagi 'yan uwanka. Duk yadda rayuwa ta yi rintsi, karka walakanta ɗan uwanka. Karka walakanta ɗan uwanka akan abin duniya. Kamar yadda muka faɗa da yawa, haka za ka ji mutanenmu suna faɗa. Su mutanen ƙauye gani suke mutum in yana birni kamar yana samun kuɗi a banza ne. Karka gaya ma 'yan uwanka haka. Ajiye ka a birni da Allah ya yi, ya maka hanyar da har suke tsammanin za ka iya taimaka musu ɗin, ka yi godiya ma Allah. Wani iya abin da yake bukata cikin 'yan uwanka, ka saya mai taki buhu ɗaya ko buhu biyu. Wani abin da yake bukata bai wuce sutura ba. In ya zo zai roƙe ka ne, ya ce in kana da riga ka bashi. Da babansa da babanka uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, me laifin wannan don ka bashi? In ma turidanna anhum ibtiga'a rahmatan min rabbika tarjuha, rahmatan min rabbika tarjuha. Idan akwai wata rahamar Allah da kake tsammani, fa qul lahum qawlan maysura. Allah ya ce ka gaya musu magana mai daɗi. Kasan wani idan ya bushi iskar duniya, wadata ya same ta, sai ka je yana cewa in ka ga mutum a ranar, ka bar shi a ranar kawai. Kai ma ba kai ka fidda kanka daga ranar ba. Akwai masu faɗan haka ko? Ce in dai kaga talaka a rana, ka bar shi a ranar. Shi ma ba shi ya kai kansa ranan ba, kai kuma ba kai ka fidda kanka a inuwar ba. Amma duk daren daɗewa rayuwa tana juyawa, rayuwa tana juyawa. Karka yadda, karka yadda sanadiyar wadata ya sa ka yi ɗagawa. Karka yadda sanadiyar wadata ya sa ka yi ɗagawa.
Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 29. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah ya ce wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika. Allah ce kar ka sanya hannunka ka nade shi akan wuyanka, ma'ana kar ka zan bakin maruwaci a rayuwarka. Wala tabsutha kullal basti, kar kuma ka shimfiɗa hannun gaba ɗaya, duk abin da kake da shi ka dinga sake shi akan abin da bai dace ba. Allah ce fataqa'u da maluman mahsura, sai ka zam abin zargi kuma kashashe wadda ya gajiya. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan shine daidaito a tsaka-tsakiya. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu kenan.
أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Allah yana bayanin sifofin ibadur Rahman sai ya ce wallazina idza anfaqu, su ne waɗanda in za su yi infaki za su ciyar, lam yusrifu, haka ne ko? Allah ce ba su israfi, ba su albozaranci, bayi ɗaukan kuɗi ya je ya tamannawa yana zubarwa suna fellewa, baya albozaranci. Walam ya kuturu, kuma ba su ƙauro su kame hannunsu ana neman taimako su hana. Wa kana baina zalika kawama. Allah ce a tsaka-tsakiya suke gudanar da rayuwarsu. Ba zai ɗauki dukiyarsa ya sa ta a cikin almubozaranci ba, ba zai ɗauki dukiyarsa ya sa ta a cikin abin da bayi da amfani ba, kuma bai zama mai ƙauro ba. To shine Allah ya ce wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika, kar ka naɗe hannunka akan wuyanka, ma'ana kar ka zan baƙin marowaci. Wala tabsutha kullal basti, kar kuma ka shimfiɗa hannun gaba ɗaya, fataqa'u da maluman mahsura, sai ka zama abin zargi, sai ka zama kuma gajiyayye kashe shi. Jama'a mun fahimta? Kaga musulunci komai yana magana akan daidaito da yadda al'amurra za su gudana. Sa'ad lokacin da ya yi wani jinya mai tsanani sai ya nemi ina ma ya sadakar da dukiyarsa tun da yarsa guda ɗaya ne, ko ya bar mata kaso ɗaya a cikin uku. Annabi ya ce ya yi yawa. Kaso biyu, annabi ya ce ya yi yawa. Rabi, annabi ya ce ya yi yawa. Ya ce ka bar 'ya'yanka da wadata, ko mutuwa ka yi a ce ba su bin mutane suna roƙonsu, ya fi alkhairi gare ka akan ka mutu ka bar su suna bin mutane suna bara na abin da za su ci. Musulunci ke. Jama'a mun fahimta? Mun yi dogon bayani game da illa da haɗari na ruwa da Allah ya ce wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika. Duk wanda yake son walwala a rayuwa, duk wanda yake son walwala a rayuwa, yayi alaka da kyautatawa, yayi alaka da kyautatawa bayan Allah. Duk wanda yake bukatan alkhairin rayuwa, marowaci rayuwarsa tana cikin barazana mafi muni. Mun dai karanta wannan hadisin waɗannan mala'iku da suke addu'a ko? Allahumma a'ati munfiqan khalafa, Allahumma a'ati mumsikan talafa. Mun ba da misalin waɗancan mutane uku na Banu Isra'il wadda aka jarabce su, biyun da suka yi rowa duka Allah ya talafar da dukiyarsu. Ɗaya da ya yi alkhairi shi makahon, Allah ya sanya albarka a cikin dukiyarsa. Wannan fa haka yake, misalsalin suna nan birjik a Ƙur'ani. Ga waɗannan kissar inna balauna hum kama balauna.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Waɗansu bayin Allah ne suka yi noma, Allah ya sa ma gonan albarka iyaka. Waɗansu malamin tafsiri suka ce ubansu mutumin kirki ne. Duk lokacin da ya yi noma, babbar gona ce tun da mai dukiya ne, yakan ɗebi leburori wadda za a je a yi aiki.
To insha Allah kuma wanda ya je yayi aikin yakan dawo da abin da zai ci na tsawon lokaci, saboda ma'abucin alkhairi ne. Lokacin da mahaifin ya mutu, ga gona ta gama nuna ta wadatu, to sai suka shirya za su je girbin gona. To amma sai suka sharɗanta ma kansu kar wani miskini, kar wani talaka ya taka inda za su yi girbin gonansu. Jama'a muna ji? Allah sai ba da misalinsu a Ƙur'ani. Kasan idan ka ƙi bin Allah, to Allah sai ya yi maganinka, sai ya ma wani wa'azi da kai. Duk wa'azin da ake yin nan an yi wa Fir'auna, to yanzu duk wanda zai zo a baya sai kuma a nuna mishi Fir'auna, a ce ga Fir'auna. Jama'a mun gane? Inna balawnahum, Allah ya ce mun jarabci mutanen Makka, kama balauna ashabal jannati, kamar yadda muka jarabci masu gonan nan. Id aqsamu, lokacin da suka yi rantsuwa, la yasrimunnaha musbihin, cewa za su girbe gonansu ne da asusuba kafin wani talaka a garinsu ya ankara. Allah sai ya ce
ولا يستثنون.
Wala yastathnun, Allah ya ce ko insha Allah ba su ce ba. Na'am.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Allah kenan. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun, sai wani mai kewayawa sai ya kewaye gonarsu. Allah ya ce a lokacin suna bacci, ma'ana sai Allah ya saukar da wata annoba da masifa a gonar. Allah ya ce tun kan su tashi a bacci.
فأصبحت كالصريم.
Fa asbahat kasarim, gonar sai ta wayi gari konanniya, lalatacciya.
فتنادوا مصبحين.
Fatanadaw musbihin, su kuma sai suka kirayi junansu da asusuba, wannan ya kira wancan, wancan ya kira wancan, ku yi sauri mu buga sammako mu tafi gona.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Anikdu ala harthikum in kuntum sarimin, a buga sammako maza ku tafi gona da sassafe in dai kuna da niyyar girbin a wannan asubahi.
فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Fantalaqu wa hum yatakafatun, sai suka wuce suka tafi gonan suna rada murya ƙasa ƙasa, Allah ya dakulanna hal yawma alaikum miskin, karfa ku bar wani miskini yau ya biyo mu, na san kai ne mai yawan zama da abokai, karfa ka gaya ma wani mu gan shi a gonan mu.
وغدوا على حرد قادرين.
Wa gadau ala hardin qadirin, suka yi sammako akan zartas da wannan mummunan nufin nasu.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Falamma ra'auha, lokacin da suka isa gonan suka ganta baki kirin kamar wuta ya cinye gonan. Kalu, sai suka ce inna ladallun, suka ce mun bata, ba hanyar ba ne, ba nan ba ne gonan mu. Ɗaya daga cikin su sai ce bal nahanu mahrumun, an haramta mana amfanin ne gaba ɗayansa saboda mugun nufinmu na ruwa akan bayin Allah.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Kala ausatuhum, sai mafi nagartan cikinsu sai ya ce musu alam aqul lakum laula tusabbihun, dama ba na gaya muku lokacin da kuke shirya wannan sharri na rowa wa bayin Allah akan amfanin gonanku cewa ku yi tasbihi da tsarkake Allah, ma'ana ku yi godiya ma Allah akan abin da ya baku, abin da ya saura wadda za ku amfana zai sa albarka kusan ma bayin Allah, bai ce ba na gaya muku ba?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Qalu subhana rabbina, sai suka ce tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimin, lalle mun kasance daga cikin waɗanda suka zalunci kansu.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, Allah ce sai sashi ya fuskanci sashi kuma sai suka fara zargin junansu, wannan sai ce kai ka kawo wannan shawara, wannan sai ce kai ka kawo wannan shawara.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Qalu ya wailana, suka ce ya kai tonmu, ya nadamar mu, inna kunna tagin, lalle mun kasance cikin wadda suka ƙetare haddi. Me ƙetare haddin? Shine rowan amfanin gonansu wa bayin Allah.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, amma mun tuba mun gyara, muna fatar Ubangijinmu zai musanya mana da abin da yafi alkhairi akan abin da muka rasa. Inna ila rabbina ragibun, muna da kwaɗayin alkhairi a wajen Ubangiji. Sai Allah ya ce:
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Kadhalika al'azab, Allah ya ce to haka nake azabtar da marowata. Jama'a, ina kun ji abin a Qur'ani? Wala azabul akhirati akbar, amma azabar lahira kuma ita ce mafi girma. Wannan somin taɓi ne a talafar da dukiyar marowaci. Jama'a, ina kun ji abin Qur'ani? Waɗansu ne suka yi noma, da suka yi noma sai suka yanke shawara ba da su taimaki kowa ba, kar wani ya zo inda za su yi girbin gonansu. Iya dalilin kenan. Allah sai ya lalata amfanin duka, aka yi asara. Bayan an tafka asara kuma Allah ya ce kazalikal azabu, haka nake azabtar da maruwata. Wala azabul akirati akbar law kanu ya'lamun. Azaban da zan yi a lahira kuma shine mafi girma. Konewar gonan, Allah ya ce ba a gama maganan ba, abinda zan musu a lahira shine mafi girma, law kanu ya'lamun. Allah ya ce inda mutane sun sani. Jama'a, ruwa na zama sanadiyar talafar da dukiya ko baya zama? Yana zama. Ai tun da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasa malu abdin min sadaka, dukiyar bawa ba ta tawaya in ya bada sadaka, to ma'ana dukiyar bawa tana haɓaka in ya bada sadaka, kuma dukiyar bawa tana tawaya in ya yi rowa. Yanzu wannan ya fito mana ƙarara cewa rowa yakan sa Allah ya talafar da dukiyar mutum ko bai sawa? Yana sawa. To wani abu kuma da za ka kalla, doctor, a cikin karatun wannan fa gonansu ne, gonansu ne halak malak suka hana talakawa, Allah ya kona. To ina kuma da suke hana talakawan kayan talakawa? Su fa wannan gonansu ne, halal gonansu ne, suka yi rowar gonan, amfanin gonan suka hana talakawa, Allah ya lalata gonar, ya ce kuma da a haɗu a lahira. To ina kuma dukiyar ta talakawan ce aka hana talakawa? Wannan gonansu ne, haram nasu ne, nasu ne, su suka noma kayansu, su suka nona, ko mahaifinsu ne ya noma, mahaifinsu ne ya noma. Rowa suka yi, suka ce ba da su ba ma wani talaka ba, Allah ya lalata gonar, ya ce kuma akwai azabar lahira. To waɗannan kuma dukiyar na talakawan ne. Ɗansa ya yi kuɗi, matarsa ta yi kuɗi, ƙanwarsa ta yi kuɗi, abokansa sun yi kuɗi, yayunsa sun yi kuɗi da kuɗin talaka, shi talakan bai samu abinci ba. An tsare ransa da kuɗin talaka, an tsare ran matarsa da kuɗin talaka, an tsare ran cabinet ɗinsa da kuɗin talaka, an tsare duk wanda yake kusa da shi da kuɗin talaka, shi mai kuɗin kuma ba a tsare ransa ba. Su fa wannan kayansu ne, rowa suka yi, Allah ya lalata dukiyar. To shi yasa duk bar ganin wannan dukiyar hargowan gwamnatin na faɗuwa, mutum sai ya zama mabaraci. Kun fahimta? Allah ya ce inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah yana shimfiɗa arziki malala ma wadda yake so, kuma ya kame daga wadda yake so. Innahu kana bi ibadihi kabiran basira. Lalle Allah game da al'amarin bayinsa masani ne, kuma yana ganin abin da suke aikatawa. To sai Allah ya ce:
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم.
Allahu akbar.
إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Allah ya ce kar ku kashe ƴaƴanku don tsoron talauci. Tunanin yaya za ka ɗauki ɗawainiyarsu, yaya za ka riƙe su, yaya za ka gudanar da rayuwarsu, wannan ya sa ka kashe ɗanka. Allah ya ce duk wanda ya yi imani kar ya haka. Me yasa? Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ya ce ni nake azurta su, ni nake azurta ku. Arzikin ɗanka ba shi da alaƙa da arzikinka.
Arzikin ɗanka ba shi da alaƙa da arzikinka, wataƙil arzikinsa ya ninka goman arzikinka. Allah ya kasa ma kowa arzikinsa ne yadda ya kasa ma kowa numfashin da yake shaƙa. Allah ya ce wala taqtulu auladakum kashiyata imlaqin, kar ku kashe 'ya'yan cikinku. Allah ya ce domin tsoron talauci. Kana tunanin yaya za ka ɗauki ɗawainiyarsu, yaya za ka ɗauki ɗawainiyar rayuwarsu, wannan ya sa wannan lissafin da hasashen ya sa ka je ka kashe ɗanka. Allah ya ce nahanu narzuquhum, kaga Allah sai ya fara da su, ni nake mu muke azurta su, wa iyyakum da ku. Inna qatlahum, Allah ya ce kashe su don tsoron talauci, kana an kabira, babban laifi ne, ganganci ne babban, inji Allah. A suratul an'am ya ce wala taqtulu ne ko?
ولا تقل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم.
Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin. Allah ya ce kar ku kashe 'ya'yanku don talauci ta addabe ku. A nan kuma kar ku kashe 'ya'yanku don kun hararo kuna tsoron talauci. A can kuma suratul an'am yanzu talaucin ma ta zo. Allah ce duk da haka kar ku kashe 'ya'yanku, nahanu narzuqukum wa iyyahum. Allah ce ni nake azurta ku, ni nake azurta su. Yana daga cikin mummunar ɗabi'ar da musulunci ta zo ta samu larabawa a kai a lokacin jahiliya, kashe 'ya'yansu saboda tsoron talauci, kashe 'ya'yansu saboda tsoron talauci, a kashe 'ya'ya mata, a kashe 'ya'ya maza. Duk wanda ya yi lissafi ya ga 'ya'yan nan, to yaya zan iya ɗaukan ɗawainiyarsu? Sai ya dubi waɗanda yake ganin masu raunin cikinsu, sai je ya kashe saboda ya rage ɗawainiya makansa. Allah ya ce kar ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci, kar ku kashe 'ya'yanku don talauci ta addabe ku. Wannan tunani ne na wawaye. Haka Allah ya ce a Ƙur'ani, qad kasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin. Allah ya ce sun tafka asara waɗanda suke kashe 'ya'yansu a cikin wauta da dabbanci ba tare da ilimi ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wauta ne. Qad kasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahumullahu iftira'an 'ala Allah. Allah ya ce hakika sun yi asara waɗanda suke kashe 'ya'yansu, Allah ya ce a cikin wauta da dabbanci, Allah ce ba tare da ilimi ba. Wa harramu ma razaqahumullah, ko ma razaqahumullah, suka haramta abinda Allah ya azurta su da shi iftira'an Allah, saboda kage ma Allah. Qalballu wa ma kanu mu'minin, wa ma kanu muhtadin. Allah ya ce sun bata, Allah ya ce ba su zama shiryayyu ba. Jama'a mun fahimta? Wauta ne. Da yawa mutanenmu, doctor, sukan ɗauki tunani wadda ba ilimi a cikinsa. Shi tunani in ka karɓa, to ka duba natija, ya ba da sakamako ko bai bayar ba. Ba don an baka tunani abu kaza shi ya zama ba, sai an ga result. Wannan tunanin ya ba da abinda aka yi hasashe, shine tunani. Saƙawa kawai suke yi. Idan suka kalli 'ya'yansu suka ga yawan ɗawainiyar da za su ɗauka, Allah ya ce kawai sai su hau kashe 'ya'yan ba tare da sun auna sun ga abin da suke tsoron ya faru ko bai faru. Shi ne ce safahan, sai ce bigairi ilimin, wauta ce da ba ilimi a cikinta. Jama'a mun fahimta? Har cikin mutanenmu wannan mummunar ɗabi'ar jahiliyar ta yi nasu. Mutum zai ɗauki matarsa ta aure in tana da juna biyu ya ce aje a zubar da ciki. Me yasa? Ya ce shi bai shirya ma aihuwa yanzu ba.
Cikin matarsa na aure. Matarsa zai bayyana tana da juna biyu, cikin aure, ya ce mata ta je ta zubar da cikin. Me dalili? Ce shi bai shirya aihuwa yanzu ba. A musulunci, idan mace tana da larura, har tsayar da aihuwanta ana yi saboda ceton rayuwarta da inganta lafiyarta. Idan tana da matsaloli, akan ƙayyade haihuwarta. In likitoci sun ba da shawara a dakatar da haihuwan, a dakatar saboda ceton rayuwarta da samar mata da ingantaccen lafiya. Ya halatta a musulunci mace ta yi hutu, idan ta murmure ta ci gaba da aihuwarta. Amma cewa kai 'ya'ya biyu kake so, 'ya'ya uku kake so, wauta ne da ba ilimi a cikinsa. Wauta ne da ba ilimi a cikinsa. Ya halatta a musulunci mace ta huta abinta, lokacin da ta murmure ta ci gaba da aihuwanta. Amma ka ce kai dole ta je ta zub da ciki, wannan wani tunani aka sa maka da ba ilimi a cikinsa. Kai ma in ka auna da ka gane jahilci ne. Allah a Ƙur'ani ba ya ce wauta ba ne? Waɗansu kuma ‘ya'ya mata ne ba sa so. Duk tunanin ɗaya ne, tunani ne na wauta wadda ba ilimi a cikinsa. Har yanzu akwai a cikin mutanenmu wadda in an haifa mishi ya mace sai ransa ya ɓaci. E mu aka samu ko su? Wannan burbudi ne na jahiliya. Kyauta ce ta Allah, kyauta ce ta Allah, kyauta ce ta Allah. Lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi, na ga Allah shi kadai mulkin sammai da ƙasai. Ya khluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama ne. Ya habu liman yasha'u inathan, yakan ba da 'ya'ya mata ma wadda ya ga dama daga cikin bayansa. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, yana ba da 'ya'ya maza zalla ma wadda ya ga dama daga cikin bayansa. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, in ya ga dama sai ya garwaya maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama sai ya barka baka haihuwa. Akwai wadda bamu gani ba a cikin wannan? Innahu alimun hakim, Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima ne. Cewa ‘ya'ya maza sun fi ‘ya'ya mata tunaninka ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'yansa mazan duk rasuwa suka yi, da ‘ya'yansa mata har ya bar duniya ya rayu. Akwai faɗuwa a ciki? Kuma ka je ka duba anguwanku, waye don ya aifi mazan da yawa suka ce, "Baba, zauna, bari mu riƙe maka gidan"? Duk ka je ka duba, ko 'ya'ya 10 ya haifa, yadda suke fita neman kuɗi haka ubansu yake fita neman kuɗi har ya faɗi ya mutu. Ka roƙi Allah ya baka ɗa mai albarka. Ka roƙi Allah ya baka ɗa mai albarka. Cewa kai baka son mata jahiliya ne. Ka ɗau matarka ka ce a zubar da ciki don baka shirya ma haihuwa ba, jahilci ne wadda ba ilimi a cikinsa. Ƙin 'ya'ya mata jahilci ne da ba ilimi a cikinsa. Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha.
بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Allah ya ce wa idza Bushira ahaduhum bil untha, idan aka yi wa ɗayansu bushara, albishir da ya mace, aka zo aka ce mishi matarka ta haifi ya mace, zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Allah ya ce sai ya ini fiskarsa a turbune, cike da bakin ciki, cike da bakin ciki. Ya tawara min alƙaumi, har yana ɓuya daga cikin mutane, bayi so ya dinga shiga mutane saboda yadda za a dinga nuna shi, wani fa an mai haihuwa, ya samu ya mace. Ya tawara min alƙaumi min su'i ma bushira bihi, sai yana ɓuya ga barin mutane saboda munin abin da aka mai bishara da shi, sai ya koma ya je ya zauna yana sakawa a ransa, ayyumsikuhu ala hunin, shin zai ci gaba da riƙe wannan abin da aka haifa mishin akan kaskanci da walakanci, am ya dussuhu fi turab, ko ya je bisne shi a cikin turbaya. Wani idan ya tsumu haka zai je ya ɗauki jaririyar ya je turbuɗe ta a cikin ƙasa ya kashe ta. Me yasa? Wai yana gudun kar ta zo ta mishi abin kunya. Kaga kowa da irin shaidancin da shaidan ke jefa mishi. Yana ganin ba ta da amfani. Yau kuma ka je ka duk inda cibiya ce ta ilimi, ka je ka ga yadda matan suka yi fintinkau wa maza. Na san kai kanka in kana zuwa kogun inda ake yaye mahaddata Alkur'ani a makarantun hadda, da ƙyar ka samu inda matan ba su yi biyun mazan ba. In karatun bokon ne, matan ne suka jajurce. In karatun addinin ne, matan ne suka jajurce. Allah bai da hikima ne? Yana da shi. Duk abin da ya baka ka karɓa ka yi mishi godiya. Duk abin da Allah ya baka ka karɓa ka yi mishi godiya. Kan ranka ya ɓaci don matarka ta haifi ya mace, jahilci ne, jahilci ne, jahilci ne, jahilci ne, jahilci ne, jahilci ne. Waɗansu kuma su ce a'a, to ai tarbiyyar ne. Kai in mutanenmu suna maganar tarbiyyar nan, sai ka ɗauka 'ya'yan za a je a ɗebo zallan 'yan wiwi ne da 'yan shaye-shaye a bashi a ce ya gyara su. Ka duba language da mutanenmu suke magana akan tarbiyya, kai sai ka ɗauka irin gogaggun 'yan shaye-shayen nan ne da a bashi a ce gyara su. Ɗan da za a baka shi clean fresh, bai san komai ba, in ya ɓaci ai a hannunka ya ɓaci.
فأقم وجهك فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Fa'akim wajhaka lid-dini hanifa. Allah ya ce ka tsayi da fiskar ka, ma'ana ka tsaya car akan wannan miƙaƙƙen hanya na tauhidi wadda ya bauɗe wa shirka. Fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, wannan ita ce fitira ta Allah da ya kage halittar mutane a kanta. Annabi ya ce kullu mauludin yuladu ala fitira, duk ana haihuwansa ne dan arziki. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Annabi ce dai uwarsa da ubansa su lalata shi. Ba a lalace ake baka shi ba. Kuma matsalar tarbiyya matsala ce da wallahi yan uwa dole mu tashi mu yaƙi abun nan gaba ɗaya. Dole mu tashi mu yaƙi abun nan gaba ɗaya. Dole mu tashi mu yaƙi abun nan gaba ɗaya. Mu ɗauka cewa hakkin 'ya'yanmu ne a kanmu mu yi musu tarbiyya ta ƙwarai. Hakkinsu ne a kanmu, ba shawara ba ne. Yadda uba da uwa suke da hakkoki a kan 'ya'yansu, haka 'ya'yansu suke da hakkoki a kansu. Daga cikin hakkin 'ya'yanka a kanka shine 'ya'yanka ka ba su tarbiyya su zama mutanen kirki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati.
Annabi ya ce kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa. Sai ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan wannan kiwo da aka bashi. Duk yaran da ka haifan nan, Ubangiji zai tsayi da kai ya maka tambaya akan su da rayuwarsu da tarbiyyarsu. Sai Annabi ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi. Haka kowace mace mai kiwo ce a gidan mijinta da 'ya'yansa, wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, ita ma za a tambaye ta akan kiwon da aka bata. Jama'a, mun fahimta? Allah a Ƙur'ani ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, ku anfusakum wa ahlikum naran. Allah ya ce ku tsare kanku da iyalanku daga wata wuta ta masifa. Kowane uba, kowace uwa, aiki biyu Allah ya ɗora ma: ka tsare kanka daga azabar Allah, ka tsare 'ya'yanka da iyalanka daga azabar Allah. Aiki ne Allah ya baka, za a tambaye ka akan wannan ranar alkiyama. Mun yi watsi matuka da al'amarin tarbiyya. Shi tarbiyya baya yin kansa, baya yin kansa. Dole tsayuwa za ku yi akan al'amarin tarbiyya, sai 'ya'yanku su tashi a tsabtace, a gyare. Idan muna so mu gyara al'amarin tarbiyya, abu na farko da aka ɗora mana shine, na farko, ka yadda addini zai gyara maka tarbiyyar iyalanka. Na farko ka yadda da wannan. Duk dabarar mutum, duk basirar mutum, wallahi bai isa ya ɗora 'ya'yanka da gidanka akan nagartacciyar hanya ba. Allah sai an haɗa da addini. Wannan ka yarda da shi ta zama aƙidarka, zai baka dama ka kutsa cikin addini don nemo maganin matsalolin iyalanka. Duniya ta zauna a rayuwa ta jahiliya, ƙazanta da dauɗa babu kamarsa a bayan ƙasa. Zuwan Alƙur'ani da sunna a cikin shekara 20 da wani abu aka gyara duniya. Aka tsabtace ta. Waɗanda suka yi waccan rayuwar suka dawo abin sha'awa. Ka yarda cewa addini zai tsabtace maka gidanka. Abu na farko game da al'amarin tarbiyya, abu na farko, kai ka zama mutumin kirki. Ka zauna da matarka ku tattauna. Waɗannan yara, Annabi ya ce za a tambaye mu su ranar alkiyama. Ni za a tambaye ke ma da a tambaye ki. Ka karanta mata hadisi. Hakkin waɗannan yara ne a kanmu mu yi tarbiyyarsu yadda za su yi rayuwa nagartacciya a duniya kuma su dace da lahira. Dole ka zan mutumin kirki, dole uwarsu ta zan mutumiyar kirki. Wadda ba shi da abu baya bayarwa. Allah a Ƙur'ani ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih.
نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Wal baladu tayyibu, Allah ya ce gari nagartaccen gari, wal baladu tayyibu, fili nagartaccen fili, wal baladu tayyibu, gona nagartacciyar gona, ya khruju nabatuhu bi idni rabbih, duk abin da zai tsiro a cikinta, Allah ce zai tsiro ne kyakkyawa mai albarka. Wallazi khabusa, amma waje idan gurɓatacce ne, la ya khruju illa nakidan, ba abin da zai fito a gun sai cikin wahala kuma gurɓatacce. Jama'a, mun fahimta? Kai ka ɗaura ɗamarar Za ka zam na ƙwarai, uwarsu ta ɗaura ɗamarar za ta zam na ƙwarai. Wannan shine matakin farko na abin da ya shafi tarbiyya. Idan ka tsare wannan, in ka tsare wannan, wallahi ko ka mutu 'ya'yanka ba za su watse ba. Cikin kissar Khidir da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ai daga cikin abin da ya faru akwai wata katanga da suka gyara, wadda har Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ya kamata a biya su, tunda sun nemi masauki a gun mutanen garin sun hana su. Da Khidir ya zo bayani ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai ce mishi wa ammal jidaru.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Wa ammal jidaru, Allah ya ce wannan katangan fakana li gulamaini yatimaini fil Madinati, ta waɗansu yara ne marayu guda biyu a cikin wannan garin. Jama'a, kuna ji? Wa ammal jidaru fakana li gulamaini yatimaini fil Madinati, wannan katangan da muka gyara, Khidir yana gaya ma Annabi Musa, wannan katangan da ta zo za ta karye, muka gyara muka daidaita ta, ta waɗansu marayu ne guda biyu a cikin gari. Wa kana tatahu kanzul lahuma, a ƙasar katangar akwai taskar dukiyarsu. Yaran 'yan ƙanana ne, da mahaifinsu ya zo rasuwa, jiki ya yi nauyi, sai ya ji tsoron ya ɗauki dukiyar ya danka a hannun wani, kar ya ci amanar yaran. Sai ya je ya tone ƙasan katangar gidansa, sai ya bisne dukiyar duka a wajen. Sai ya roƙi Allah, ya ce idan yara na sun girma, Allah ka nuna musu inda kuɗinsu yake. Allah sai ya ce wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma, ƙasar katangan akwai taskar dukiyansu. Haka ne ko? Wa kana abuhuma saliha, kuma babansu ya kasance salihi. Fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma, abin da Ubangiji ke nufi shine sai yaran sun girma sun kosa, wa yastakhrija kanzahuma, su zo su kwashe taskar dukiyansu, rahmatan min rabbika, don jin kai daga Allah. Jama'a, kun fahimta? Katangar su ce, kuɗin su na kasan katangar, mahaifinsu ya mutu ya bar su, katangar yau da gobe ya ci karfinta, ta karye za ta faɗi. Sai ga Khidir da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai suka zo suka gyara katangar. Bayan sun gyara katangar, da Annabi Musa ya tambaya, shine sai aka mishi bayani. Dalili shine wannan katangar da muka gyara akwai dukiyar yara marayu guda biyu masu gidan a ƙasar katangan. Idan aka bar katangar ta faɗi, jama'a da su yi warwason dukiyar yaran. Shine Allah ya turo mu ya ce mu gyara ta. Zance mafi rinjaye, Khadir shi ma annabi ne. Ba fa ustazai aka turo su gyara katangan ba, ba fa leburori aka turo ba, annabawa aka turo su gyara katangar yaran. Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce to yaran nan Allah me suka yi? Na farko dai marayu ne, alƙalami ma bai fara aiki a kansu ba, balle a ce sallah ne, qiyamul laili ne. Allah, me yaran nan suka yi har aka turo su Annabi Musa suka gyara musu katangar su? Allah ya ce wa kana abuhuma saliha, Allah ce babansu salihi ne, mutumin kirki. Kaga yadda ake renon 'ya'ya? Ba tara kuɗi ne shine maganin matsalar 'ya'yanka ba. Ka bar musu dukiya ba laifi ba ne, amma ba za ta warware matsala ba idan ba ka zama da nagarta ba. Wa kana abuhuma saliha, Allah ce saboda mahaifinsu ya kasance salihi, to nagartarka, nagartarka, Ubangiji kan tausaya ma zurriyarka saboda nagartarka. Saboda ka abu na farko, kai ka zama na ƙwarai. Jama'a, wallahi mu gyara. Kai ka Na ƙwarai, uwar ta zama na ƙwarai. Ga mamar na Maryama, lokacin da ta ɗauki cikin na Maryama, sai ta ma Allah alwashi, ta ce, "Allah, ni burina, burina in samar da wani ɗa da zai yi hidima wa addinin Allah, ba mai haihuwan jiran gado ba." Kasan wata ita haihuwanta na jiran gado ne. Ki yi burin ki haifi ɗa wadda za a ce ya riƙe al'umma, ya zama kashin bayan al'umma. Ki yi buri ki haifi ɗan da zai riƙe ubansa, ba ya nemi kuɗin ubansa ba. Lokacin da ta ɗauki cikin, ta ce, "Allah, inni nazartu laka ma fi batni."
امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت، والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Lokacin da ya bayyana mata ta samu juna biyu, ta samu juna biyu, ta samu juna biyu. Qalat rabbi, tace, "Ya Ubangiji, inni nazartu laka ma fi batni muharraran." Allah, abin da ke ciki na ɗin nan na maka bakancinsa, na yantar da shi. Allah, hidimar ka kawai zai yi. Fataqabbal minni, Allah ka karɓa mini, innaka antas samiul alim. Allah kai mai ji ne, Allah kai mai gani ne. Kaga uwa, uwa ta gari. Tun abin na cikinta, iya burinta dama a ce ita ma ta haifi wani ɗa da zai yi gwagwarmaya domin tsayar da tauhidi a bayan ƙasa. Tana samun juna biyun sai ta ce, "Allah, na sallama maka wannan abun da ke cikina, na miƙa shi, Allah, hidimarka a Baitul Maqdis." Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Allah kuma ya karɓi abin da ta bashin nan karɓa mai kyau. Wa ambataha nabatan hasanan, ya tayar mata da yarta tashi mai kyau. Gashi nan ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Uwa da uba, ku shirya a zauna a gyara. Wannan shine mataki na farko na tarbiyya. Ɓangare na biyu, abin da shi ya shafi yaro ko 'ya'ya. Daga lokacin da yaro ya kai shekara 7, ana so hankalinku ya koma kan addininsa, ya koma kan addininsa. Dama zai tashi, tashin da zai yi tun daga shan mama har yaye, har shekara 3, 4, 5, to ya zama idonsa bayi kaiwa kan fasadi a cikin gidanku. Ko iskanci ne, ya gane wannan iskancin ba na gidanmu ba ne, ba na iyayena ba ne. Ko zai gani a anguwa, kar ya gani a gaban mahaifinsa da mahaifiyarsa. Jama'a, mun fahimta? Daga inda ya kai shekara 7, to ya fara kuma fikin. To hankalinku ya koma kan addininsa, hankalinku ya koma kan addininsa, musamman sallah. Daga inda ɗanka ya kai shekara 7, ka yi ƙoƙari ka sa ido ka gano ya iya sallah, ya iya alwala, ya iya ruku'u, ya iya sujuda, ya san me ake faɗa in an yi ruku'u, ya san me ake faɗa in an yi sujuda, ya san me ake faɗa in an yi zaman tahiya. Ka sa ɗaci akan haka, sallah ba za ta bar shi ya zama ɗan iska ba.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
To uwar da ake so a yi wannan aikin da ita, ita kanta ma yanzu baka gama rigima da ita akan sallah ba. To kaga ai ka ɗebo da zafi. Ita uwarsan ma har yanzu kuna rigima da ita akan sallah.
Saboda haka abu na farko sallah, abu na farko sallah, sai lura da duk abun da zai je ya dawo na rayuwarsa. Ka san matsalar da muka samu mai girma a babin tarbiyya, musamman al'ummarmu. Idan ka ga mutum na yawo da ɗansa, to ɗan ƙarami ne, shekara 2, 3, 4 ne. Lokacin da yaron ke bukatan uban, yana da wahala ka ga wani bahaushe da ɗansa daga shekara 10 zuwa sama suna yawo tare. To a lokacin ne kuma dama lokacin rikicin, a lokacin zai nemo abokai, a lokacin ya kamata ka ja shi a jiki. Za ka je kasuwa wani sayayya, ka ce mishi wani zo ka raka ni ku tafi. Daga inda ya saba tafiya da kai, ya fi mishi tafiya da kowane aboki daɗi. Ka gwada, in ka ce mishi yau za ka raka ni GRA, zai iya zama tun ƙarfe 1 yana jiranka har ƙarfe 5. In ka sake shi, sai abokai su ɗauke shi. To amma mutanenmu, in ka ga mutum da ɗansa, to ɗan ƙarami ne, yana riƙe shi a hannu. Daga inda ya fara tasawa, to kuma sai ya sake shi a jeji. Haka ne. Sai kalmominsa, sai maganganunsa, sa ido akan addini. Ai mun karanta Annabi Yaqub alaihi salatu wasalam, har ran da zai bar duniya yana binciken addinin 'ya'yansa.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah ya ce am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut. Allah ya ce ko kuna halarce ne? Ma'ana da kuna nan lokacin da mutuwa ta halarto ma Annabi Yaquba. Idh qala li banihi, lokacin da yake ce ma 'ya'yansa, mata abuduna min ba'di, in na mutu me za ku ci gaba da bauta? Kalu, suka ce na abudu ilahaka, baba za mu bauta ma Ubangijinka, wa ilaha aba'ika, za mu bauta wa Allah ubangijin iyayenka, Ibrahima, baba za mu bauta ma Allahn Annabi Ibrahim, wa Ismail, za mu bauta ma Allahn Annabi Ismail, wa Ishaq, za mu bauta wa Allahn Annabi Ishaq, ilahan wahidan, baba za mu bauta ma Allah ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun, duka kuma mun mika mishi wuya. Sai me da kai sai ya cika. Lura da addinin 'ya'ya, kar ka dinga wasa, ka sa ido, ka dinga lura kai kawonsu. Wannan na daga cikin dalilin da yasa Allah ya saukar mana da Suratul Luqman, don a nuna maka yadda ake bin ɗa man to man. Abu na farko, ya mishi magana akan shirka. Ba lokaci a rama. Ya mishi magana akan shirka. La bunayya, ya bunayya la tushrik billah. Karkashin wannan la tushrik billah, kar kai shirka da Allah, duk laifi gaya maɗa ake karye. Idan ka ajiye biredin ka zo ya ɗauka, sai ka ga kawai yana ci, sai ka ce mishi ya daka mun sata. Ka yi ƙoƙari ka cusa mishi ya gano duk abin da ba a bashi ba sunan abin sata, har ya bambance abin da kake zuwa ka bashi da abin da ya je ya ɗauka. Wannan ta zama wani abu da kake yakan tunaninsa har sai ya shiga ya zauna a kwakwalwarsa. Ɗaukan abu ba da izini ba sata ne. To gobe za ka ji ya zo yana baba ko mama, wane ya miki sata. To yanzu ya gane in kaninsa ya ɗauka kenan zai ce ya miki sata. To yanzu ya gane ɗaukan abun da ba a bayar ba sata ne, zai tashi da mugun kyamar sata. Gaba ya ce mishi ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min kardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Ya dan dana, bai wuce shekara 7 ba. Shi Lukman da ya ajiye ɗansa yana ta gaggaya mishi, bai ganewa ne? In bai ganewa, haka kawai zai zauna ya ta gaya mishi maganganun nan? Ya ce mishi ka sani in ka saba ma Allah, laifi ko kyakkyawan aiki, ko da kamar ƙwayar zarra ce in ka aikata a cikin duhun dutse ko a sama ko a ƙasa, Allah zai zo da shi. Dukkan kantan ɗanka ka dinga nuna mishi Allah. In yayi abu ka ce mishi ka ji tsoron Allah. Ka yi ƙoƙari ya saba da jin ka ji tsoron Allah.
Karka ce don shekaransa 2 ne bara a ce mai ji tsoron Allah ba, tarbiyya ce. Duk lokacin da ya yi wani abu ba daidai ba, gaya mishi ya ji, wane ka ji tsoron Allah, wane akwai tashin alkiyama. Kar ka dinga cewa bai ganewa. Kai yanzu za ka iya tuna wani abu da ya faru da kai kana aji 3 a firamare. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam fa bai wuce shekara 7 ko shekara 9 ba ya yi mafarki ya gaya wa babansa, sai can bayan shekara 40 haɗuwansa da baban ya ce haza ta'awilu ru'yaya min qablu. Ya ce baba kaga fassarar mafarki na tun yana ɗan yaro ana ce mai ya bunayya, baban ya gaya mishi fassarar mafarkin, ya riƙe ko bai riƙe ba? Ya riƙe. Ka dinga gaya ma ɗanka ya bunayya aqimi sala, ka tsayi da sallah, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak, ka zan mai haƙuri da juriya. Inna zalika min azmi al umur wala tusayyir kaddaka lin nas, kar ka dinga daga kai wa mutane kana musu kallon banza. Wala tamshi fil ardi marha, kar ka dinga tafiya a bayan ƙasa da takama. Wannan maganar da yake gaya wa ɗan yana ganewa ko bai ganewa? Me yasa kar ai tafiya da takama? Inna Allaha la yuhibbu kulla muktalin fakur, saboda Allah bai son mai takama. Wa qasir fi mashika, in zaka yi tafiya ka dinga yi a natse. Wa gadud min sautika, ka dinga rintse sautinka, kar ka dinga daga murya. Inna ankaral aswati la sautul hamir, daga murya hali ne na jaki. To dan da ya tashi ya samu ubansa yana ihu an ci ƙwallo, ya isa ya gaya ma ɗan kar ka dinga daga muryarka? Tarbiyya, musulunci ya zo da tsari, ƙur'ani da suna sun karantas da mu. Abu na gaba shine a nema mai sana'a, a nema mai sana'a. Karka yadda, yana daga cikin masifar da ta shiga hatta tsakanin ɗaliban ilimi. Kasan wani har kirari ake mishi, ina ka fito wa'azi, ina za ka je wa'azi. Wannan yawa ne. Ina ka fito wa'azi, ina za ka je neman kuɗi. Karka yadda ka zan malam zalla. Malam zalla shine wanda ya tara karatu bai da abin da zai yi, babu sana'a. Nan kuma da ka walakanta ka kaskanta. Ka tashi, duk annabawan Allah ba annabin da bai da sana'a. Duk annabawan Allah ba annabin da bai da sana'a. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani, duk annabawa suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Kai a ina ka samu ustazancinka da zaka zauna kai baka da sana'a? Babu. Ka nema ma ɗanka abin da zai yi. Ka nema ma ɗanka abin da zai yi. Cewa ka zuba 'ya'ya 10 gaba ɗaya karatun boko suke yi, ba mai sana'a a cikinsu, kuskure ne, kuskure ne. Wannan ya je yana koyon ɗinki in ya dawo, wannan ya je yana kafinta in ya dawo, wannan yana koyon ɗinkin hula in ya dawo, wancan ya dawo daga makaranta ya wuce makanikanci. Ko mutuwa kai da su taimaki uwarsu. Amma ka bar katti a gidanka shekara 25, 30, ba wadda zai iya magance matsalan 5,000 sai dai ya roƙa, akwai hatsari. Kuma na daga cikin abin da ya jefa mu a wannan matsala na tarbiyya. Bare yau irin matsalolin yajin aikin nan, ɗanka in ya fara jami'a yau, yana fara jami'an ka je ka mai rijista gun koyon sana'a, kafin ya gama jami'an bala'in yajin aiki ma ya sa ya iya sana'a. Haka ne ko baka ba? Yanzu ka faɗi sana'ar da za a sa yaro ya fara jami'a kafin ya gama jami'ar bai iya ba. In aka yi wata 3, 4, 5 za a tafi yajin aiki. Kaga an je dan yajin aiki na lokacin yajin aiki shi kuma zai koma wajen sana'a. In an koma yajin aiki wata 3, 4, 5 za a koma yajin aiki. Kaga in an koma yajin aiki zai ci gaba da zuwa gun sana'arsa. Kafin ya gama jami'a ya iya sana'a. Saboda haka dai kuskure ne. To na daga cikin abin da ke lalata tarbiyya shine yaro ya tashi bayi da abin da zai yi. Baka san yadda rayuwa za ta je ta dawo ba. Baka san yadda rayuwa za ta je ta dawo ba. To dai jama'a, duk waɗannan abubuwa da suka shafi iyalai da hakkokinsu, tarbiyya ce da Allah ya ɗora akan iyaye su kiyaye hakki ne na 'ya'yansu. Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin kashyata imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu muke azurta su da ku. Inna qatlahum kana qit'an kabira. Allah ya ce kashe su da kuke yi don tsoron talauci, Allah ya ce ganganci ne babba, laifi ne babba, inji Allah. Allah ya tsare mu, Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.